BK Hausa TV.
Me ki gani ama saurayin Sumayya?
Ki ga abin da ya ma wani a can ba, ya masa jina-jina, abin fa ba daɗin gani.
Ok, to ba wahala. Naji. To shi ɗan waye ne halan?
Baban shi shine Alasan ɗan gaske.
Babansa, halan babansa wani irin mutum ne?
Shi da kanshi babansa ba ƙaramin ɗan rikici ba ne ba.
Rukayya, me kuka yi da sabon saurayin Sumayya?
Sani ba wannan kuma sai dai ka je ka tambaye shi.
Ok, to kai Muhammad ka da ta ce.
Haka ma za ki ce?
To, me laifina kuma dan na ce ina son ta, me laifina?
Saboda baka iya soyayya ba, kana takura mata, ka matsa mata. Abin da ya zama ba laifinta ba ma, sai kana ƙoƙarin ɗaura mata.
Ok, to naji. To wane ne yake son Sumayya yanzu kuma bayan?
Tsohon ministan tsaro ne.
Rukayya, me haɗin ki da saurayin?
Ki rabu da ni, so nake na gaya masa shi saurayinki ne ba ubanki ba.
Mahmud, ka ji abin da ta faɗa, wannan ma dariya yake.
Dariya me kike yi? Ba fa abin dariya bane wannan, da Allah be serious.
A, to kai Muhammad, wane irin mataki za ka ɗauka kuma ka ji abin da ta faɗa, me za ka ce kai?
Dama ban ce ni ubanta bane. Ke ma ba uwarta bace ba.
To nan me yasa na ga kamar kun damu, shin ko bai makaranta ba ne nan a Najeriya, ina ya karatu to?
A Amerika yi karatun shi.
To Mahmud, yanzu ne mataki ka ɗauka tsakanin ka da kai da Sumayya wannan lamarin?
Ki rabu da ni, ki ci gaba da tarayya da ita, ta shiga tsakaninmu.
To ke kuma me ya magana soyayyan ku da Mahmud ɗin?
Ya yaya Mahmud ya so ni, don haka kawai ni na haƙura da shi.
Oh, to Sumayya, da waye na gane ki bakin gidanku da safe?
Tsohon saurayina ne.
To tsaya, gaskiya ni bai yadda a ce ina neman ki in ga wani saurayi na neman ki ba.
Ya haƙuri.
Gaskiya ni na haƙura, kai wane mataki za ka ɗauka kai kuma?
Ke ce za ki haƙuri. Domin idan kika kusurin sake ganin ki da wani sai na kashe shi.
A, magana gaskiya ko kuma ta wasa, gaya mata gaskiya fa.
Kar ki ce ko wasa nake, wallahi wallahi sai na kashe shi.
To ke Sumayya kin ja, wani mataki za ki ɗauka?
Ya aka yi?
Me ya faru?
Dole in bar makarantar nan. Inna
Na ji an ce auren dole za a miki, to mina na nuna miki da ke tsoro kike son ki aure sa.
Bindiga fa ya ciro ya nuna min.
A, Sumayya, to me yasa haka za ki bar makaranta?
Dole in bar makarantar nan.
Rukayya, wace irin shawara za ki ba Sumayya yanzu game da wannan?
Ya zan yi ba. Na shiga uku.
Wannan abin tashin hankali ne mana. Kenan yana nufi kullum idan ya haɗu da ke 20,000 zai dinga baki, ina za mu sa wannan kuɗin?
Ban sani ba. Kawai abin da na sani shine daga yanzu mu daina cin kuɗinsa.
Kai wallahi mama, na ga wata yarinya ina son ta, ya za a yi?
Munafiki. Ba na raba ka da yarinyar nan ba? Na raba ka ka ji? Wato ni ban isa in gaya maka magana ka ji ba ko?
Mama, ba laifina ne ba, ita ce tana so na.
Ke kuma yar iska jarababbiya. Ba na sai ki fita hanyar shi ba?
Kai wallahi mama, gaskiya ina son ta sosai, ba zan iya raba da ita ba.
Tunda na gaya muku ba ku ji ba, to wallahi zan je in gaya ma uwarki.
Amma irin wannan abin da zaki ba zai ba, dan Allah kake shiga gidan mutane.
Ina matar gidan nan take?
Oh, ni ya zani gane wannan.
Ina matar gidan take?
To mama, me za ki gaya mata zakonki gidansu?
Kan maganar yarki ne ga ta nan. Ba na son ta ganin kusa da ɗana.
To me shawarar ki ga wannan yarinyar? Me ya laifinta kuma?
Ba na son ta, ba na ƙaunata. Ta rabu min da ɗana Mahmud.
Sumayya, kin ji abin da ta faɗa. To ke me za ki ce mu da wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gara ki faɗa yanzu, kar ki bari sai bayan na nakasa ta sannan.
To ke mama, wane mataki kika ɗauka game da wannan lamarin in ba yi jitu ba?
Sun haka, wallahi tallahi sai na kashe ta da hannuna.
No, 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 no.